Gaskiya ne, akwai matuƙar sabuwar cakwakiya a cikin wannan sabon shiri mai albarka, wato shirin Izzar So. Kamar yadda za ku ga cewa tabbas wannan shiri shiri ne mai dogon zango wanda yake ɗaukar lokaci a cikin kafafen sada zumunta ana kawo muku wannan shiri mai albarka na Izzar So. Shiri ne wanda za mu ce ya daɗe, ko mu ce an daɗe ana fafatawa da Lawan Ahmad akan wannan shiri. Kamar yadda kuma muna amfani da wannan dama muna baku haƙurin satin da ya gabata ba a kawo muku wannan shiri mai albarka na Izzar So ba bisa ga dalilin tangarɗar na'ura da kuma yawancin aikace-aikace. Amma yanzu muna roƙo da ku ci gaba da bibiyar mu ku kuma danna mana subscribing. Mai sauraro, da fara dai kafin mu je ko ina muna farawa da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanka da wannan lokaci, haka zalika barka da jimirin sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shiri. Mai sauraro, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na kawo mana ziyara cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙo da ka fara da danna mana alamar subscribing akan wannan channel, haka zalika akan wannan bidiyo, domin ci gaba da samun wanzuwar aikace-aikacenmu da zarar mun ɗaura akan lokaci. Tabbas wannan shiri mai albarka kuma mai dogon zango na Izzar So, kamar yadda dai za ku iya ganin cewa satin da ya gabata ba a samu damar kawo muku wannan shiri ba, wanda shi kankin kansa ɗan gurungum, wato Lawan Ahmad, ya fito ya bidiyo a kafafensa na sada zumunta inda ya bayyana cewa a yi haƙuri, wannan sati da ya gabata ba fa za a samu damar kallon wannan shiri akan shafin YouTube channel na Bakori ba ko sauran kafafen sada zumunta irin su Facebook, Instagram da dai sauransu. Wanda kuma tabbas wannan tangarɗa, ko mu ce wannan mishkila da aka samu, wasu daga cikin masu rububin ɗaya daga cikin manyan masoya, haka zalika masu rububin wannan shiri mai albarka na Izzar So, ba su ji daɗin abin da ya kasance a wancan lokaci ba, yadda ganin cewa sun tama sun kuma shirya tsaf domin su kalli wannan shiri mai albarka, sai dai kuma kash, ba a samu damar kalla a wannan lokaci ba. Duk da cewa dai shi kankin kansa a duk lokacin da kake jagorantar wani al'amari, to fa ba kai kaɗai ba, waɗanda suke bibiyar kama suna da haƙƙi akan ka fito ka gaya musu me yake faruwa kafin hakan ta faru. Wanda kuma jagora, wato Lawan Ahmad, ba abin da ya face hakan, inda ya fito ya bayyana wa duniya cewa tabbas wannan shiri na Izzar So ba fa zai samu damar isowa a wannan lokaci ba. Wanda kuma tabbas masoya da kuma masu bibiya da kallon wannan shiri sun yi haƙuri, sun yi dako, duk da cewa sun tama kallon wannan shiri mai albarka na Izzar So. Wanda kuma za mu iya ce muku ba wannan karan shine karo na farko da aka kama, ko mu ce aka fara samun irin wannan matsala a cikin wannan shiri na Izzar So ba. Wanda kasancewa Izzar So shiri ne wanda aka ɗauki dogon lokaci ana kawo sa, kuma abin aka ce yau da kullum dole wataran mutum fa sai ya gajiya. Kuma al'amari ne wanda Izzar So ba kawai ana ɗaukar sa ne kai tsaye a kawo shi ga makallata ba, al'amari ne wanda sai ya sha doguwar tantancewa, haka zalika kuma an yi gyare-gyare, sannan daga bisani a zo a yi masa editing, a kuma duba shi bayan an yi editing ɗin, a kuma kalla shin da matsala a cikin wannan shiri ko babu. Wanda waɗannan aiki ba abu ne mai sauƙi ba, kasancewar yawan kawo sama da ake a sauran satuttuka zai kasance ne bisa ga jajircewa da kuma ƙoƙari ga bisa ga yaɗanda ma'abotan waɗannan shiri na Izzar So suke yi. Wanda kuma insha Allahu wannan satin za a kawo muku wannan shiri mai albarka na Izzar So, wanda muna roƙo da ku je kan YouTube channel ɗin Bakori ku yi searching a YouTube domin ku samu wannan ingantaccen shiri na Izzar So.